الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tsokaci ne kuma za a ce dame ya fashe gindin kaba. Wani al'amari dama akwai shi tun can fil azal akwai shi, amma yanzu muna ganin ya ɗauki sabon salo wanda ya kamata a nausar da al'umma, a faɗakar da jama'a su fahimci cewa wannan abin yana da haɗari, yana da haɗari ta fuskoki daban-daban. Wannan abu kuma ba komai ba ne illa iyaka bayyanan 'yan tsibbo, bayyanan bokaye, bayyanan malaman duba, amma kuma da riga ta malanta. 'Yan duba ne, bokaye ne, 'yan tsibba ne, amma za su zo da riga ta malanta, su zo cikin al'umman musulmi, suna kirara magunnukansu, suna ƙoƙarin ma nuna cewa magunnukansu hanya ce ta addini, a amfani ne da Alƙur'ani wurin warkar da mutane. Amma a zahirin gaskiya wannan abin galibin shi shirka ne. To kaga dole ne, tunda shirka ne, tunda saɓan Allah ne, tunda ya ci karo da karantarwa ta addini, dole ne a yi ma mutane tambihi, amma jama'a hannunka mai sanda, su kula, su shiga taitayinsu. Wa'annan almusha'wizun, alkahana, wani lokaci matsafa ne, mayaudara ne galiban, amma za su zo. Wani lokaci sukan samu haɗin kai daga jagorori a ƙauyuka, sukan ƙulla alaƙa da malaman gari. Malaman dama galibi gargajiya ce. Wani lokaci za ka ga sun samu goyon bayan masu gari, mai gari, an sauka gidan mai gari, to kaga wani yakuba ya isa ya ce a'a. Wani lokaci ma masu garin ke gayyato su, za su zo a tarbe su hannu biyu. To wannan dole ne mu faɗakar da jama'a cewa wannan lamari yana da haɗari. Menene haɗarin shi? Haɗarin shi dai in muka kalle shi ta mahanga a duniyan jama, wani mutum ne zai zo daga wata duniya, wani ma baka san daga inda yake ba, ya zo ya lailaye kuɗin gari. Dan yanzu a ƙauyuka akwai inda sai an haɗa musu jika 200 kayan su zo. Wannan wai shine kuɗin gayyata, banda abin da za su samu ga mutanen gari. Akwai masu gumba, akwai mai ɗan bunsuru, akwai mai kwankwarma, akwai mai wane ne, duk mun san su, mun san su. Za su zo ga gari su yi sati 2, su yi kaza, ana layi, ana layi, wannan ya fita, wannan ya shiga, wannan ya shiga, wannan ya fita. Kowa ya gaya musu matsalar shi, ya ba da abin da zai ba da. Wani ya ba da akuya, wani ya ba da turmin atamfa, wani ya ba da jika kaza, wani ya ba da jika 10. Me za a yi kuma? Wasu ruwa ne, wani mai shi mai gumba, gumba za a jiƙa ko a zuba a rijiya, ko kuma a zuba cikin wani babban abin da za a zuba mutane su zo su sha. To jama'a, intabihu, wallahi mu yi hankali. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya nausar da mu shekara 1400 da suka wuce cewa duk wanda zai zo ma mai duba, kahin au arraf, kahin boka, boka ko da an ce mishi malami, an san ba malami ba ne, boka ne. To wanda ya zo wurin boka au arraf ko mai duba, mai arwa, wanda zai buga ko dai bisa ƙasa, ko ya zuba ɗiyan wuri, ko kuma ya duba tafin hannunka, ko ya dubi tauraru ya gaya maka abin da ke tattare da kai, sai ka gama gayyace dama ya san abin da ke tahe da kai. Wannan shi ake ce ma'arraf. To wanda ya zo wurin shi, mun sani bai da sallah kwana 40. Kuma in ka yarda, ka amince, ka karɓi abin da ya faɗa maka cewa matsalarka wane ne dalili, wane yan maka, ko wance ta turo maka, ko Galibi za a ce maka kishiya, kishiyar mammak, ko kuma in kishiya ce za a ce mata kishiyar ta mata. A gama faɗa cikin al'umma. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumin ya kafirce ga abin da aka sabkar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me aka sabkar ma Annabi Muhammad? Alqur'ani. Ya rabu da Alqur'ani wanda ya yarda da maganar boka, wanda ya gaskanta maganar mai duba, mai arwa, mai ba da sa'a, to ya kafirce ma Alqur'ani. Wa kau zai so ya kafirce ma Alqur'ani a matsayinka na musulmi wanda kake ikirarin cewa Alƙur'anin nan shine zaman lafiyarmu, shine kundin rayuwa?